Kika yi gangancin raɓar mijin. Na ɗau alwashi. Duk wanda ya shiga harkata ta auratayya da ni da mijina sai na kashe shi na ga bayan shi. Ƙauye. Kika zo kika ke. Ashe munafurta ta kike? Ashe cin amana ta kike a bayana?
Wallahi Anty Musulma, ba abin da ya haɗa ni da Mitsitsi, ba ni da niyyar cin amanar ki.
Ƙarya kike! Me idanuwa na suka gane mu? Munafukan banza algunguma. Wallahi sai na kashe ki na lura kina so ki yi aure na barazana. In na kashe ki kin ga na huta. Wallahi babu wanda shi isa ta kula mijina ban kai ta banzaro ba. Hukuncin kisa shi ya kai. Baba Mujahid.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa. Mijin aro. Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah, zai yaye miki kunci. Mijin aro, mijin aro, mijin aro, mijin aro. Allah ka yaye kunci da damuwa dukan masifa, Allah ka yaye. Mijin aro.
Kin ga ke idan ban da abinki da amani ce ke, yadda mijinki yake ma'aikacin banki, yadda mijinki yake manajan banki, wallahi da course ɗin banking and finance na cire. Saboda immediately kina fa gama service naki, aiki fa ba zai miki wahala ba. Kin ga ko na miya ne.
Kin ga ai ni din ma shi din na samu. Nace ina ni ba na so. Wallahi na gaya miki Hashim ya kwaɗaita mu wannan course. Yayi magiyan yayi magiyan nace mishi ban so. Da Allah ki raka ni wani shago, shagon tela, in je in karɓi ɗinki ne.
Ah, kin ga gaskiya ba zan raka.
Zaki ba?
Ina zan bi ki gurin ɗinki? Mu da ya kamata tun da mun tashi daga makaranta mu tafi gidajen mazajen mu.
A ai na lura da mutum a zulakanci kawai kike so kin ba kya son raka ni ne kawai. Ba komai kawai rakiyar ne ba kya so.
Kin fa manta tun ɗazu ake ta miki waya, Hashim ma ya kira ki ya ce yana gida. Ba za ki tafi gidan mijinki ba? Kin san fa namiji fa abin lallashi ne. Ko ki zo garin kallo faɗo ya miki.
Ai ba sai kin ce kaza kaza kin ta kame kame kame. Kawai ki ce ba za ki raka ni ba mu je in yi fakin kawai ki tafi ki kama gaban ki in kama gaba ta. Shikenan. Sai me kuma?
Kin ga ba baƙon zafi ba ne ba, kanki ake ji. Idan ma kina so ko nan gaba ko nan da gaba da birnin Sin ne sai mu tafi, domin kanki ake ji. Kin ga gwara ni mijina baya ƙasa. Na shi yake nan.
Mace ba. Shi haka Allah ya halicce shi, namiji ne wanda daga mata ɗaya ke dama ana raba mace rabi, dama shi rabin ma yake. Baya so ɗayan ma zai mar yawa, balle ki ce wani ƙari. Hashim bai da ra'ayin ƙara mata. Kada ki sake kamun maganan nan. Kada ki sake kamun idan kina so mu ci gaba da alaka. Ni kada ki ƙara ɗaukar maganan kishiya. Ni mijina ba irin sauran maza ba ne wanda duk abin da nake ni ina da freedom a gidana. Mijina ɗan boko ne. Ni ma 'yar boko ce. Wayayye ne, wayayya ce ni. To sai me? Kin ga yanzu idan na ga takin ki tun ɗazu na baki sadaka ne. Shi sa kika ɗauko wannan maganganu kina ta kawo mai batun kishiya. Kin san bana son zancen kishiya. Mu je in je in sauke ki, ni in wuce gurin tela in je in abin da yake gabata.
Wa Asabe, ki dawo mana ki cika ladanki.
Ke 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 Asabe. Dan ubanki me haɗin ki da mijina har kina bashi lemu?
Ba ya fita ba. Ni ne nan na ce mata ta kawo min lemu. Kuma ni na bata izinin ta zuba min ko ita ba. Ai dole ne haka. Ki damu da ni ba, ba kya kulawa da ni. Sai sa duk lokacin da kike tafi makaranta sai lokacin da kike dama za ki dawo. Wannan ba ta wani kulawa. Tunda ba ki damu sai ki
Baban Mujahid, me hakan yake nufi? Me hakan yake nufi? Mun yi waya da kai nace maka ga karasowa. Me yasa ba za ka jira in dawo baka lemon ba?
Ki Asabe. Ba ki da laifi. Kar ki daga hankali, kin ji?
Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah, zai yaye miki kunci. Mijin aro, mijin aro.
Kin tafka babban kuskure da kika yi gangancin raɓar mijina. Na ɗau alwashi duk wanda ya shiga harkata ta auratayya da ni da mijina sai na kashe shi na ga bayan shi. Daga ƙauye. Kika zo kika ke ashe munafurta ta kike? Ashe cin amana ta kike a bayana?
Wallahi Anty Musiba, ba abin da ya haɗa ni da Mitsitsi, ba ni da niyyar cin amanar ki.
Ƙarya kike! Me idanuwa na suka gane mu? Munafukan banza algunguma, wallahi sai na kashe ki na lura kina so ki yi aure na barazana. In na kashe ki kin ga na huta. Wallahi babu wanda shi isa ta kula mijina ban kai ta banzaro ba. Hukuncin kisa shi ya kai. Baba Mujahid.
Ya kai.
Baba Mujahid. Gaskiya Asabe ta tara kayan dan Allah da Annabi ta bar gidan nan yanzu.
Saboda
Ni kawai na tsane ta, ba na ƙaunarta, ta riga ta fita mu daga rai. Dama ni na kawo ta, kuma ni yanzu na ci a sallame ta.
To. Asabe! Asabe! Zo. Ki haƙuri da magana da ake shirin miki da ita. Kin ji? Kin ga dai mama Mujahid ita ta sa kika zo gidan. To yanzu sakamakon mai yiwuwa lokacin Arabiya yayi ta ce ta gaji da zaman ki a gidan nan kuma tana so lalle lalle a sallame ki. To zan sallame ki amma ba na so ki ɗaga hankali. Dalili ko shine zan baki isasshen kuɗin za ki iya yin jari in ki koma ƙauye. Sai ki kula da kanki da kuma mahaifinki. Amma da Allah na so ki kar ki sake ki ce za ki dawo birni idan kika koma garin. Kin ji ko? Ki haƙuri ki zauna a can domin kuɗin nan zai ishe ki komai.
Na gode yaya.
Ki je ki shirya. In kin gama haɗa kayan naki sai zo sallame ki.
Zan je gida ne Mujahid, amma ba jimawa zan yi.
Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah.
Kai, kai. Ke Mufida, ina za ki je min da botikin?
Maman Zinatu, zan ara ne in je famfo ɗebo mana ruwa.
Zancen banza, zancen wofi, tambaya ta kika yi? Ko kin gaya min za ki zo ki ɗauka? To zo ki ajiye min botiki na. Wai ke me isa da uwarku za ta rasu ba ta ajiye muku kayan aiki ba? Ki bari ki ji in gaya miki, inda uwarku take malalaciya kuma haka kuke a lalace. Ajiye min botiki na. Haka ku ɗaukan min tsintsiya ku lalata min.
Tsintsiyar ki ma da ta lalace su suka lalata miki.
Kina ji na da kyau? Kar ki ƙara taɓa min.
Ai ba za a yi haka ba. Gari da yawa maye ba zai ci kansa ba. Ke Mafi da zo ki karɓi wannan ki je ki ebo ruwa.
Salamu alaikum. Anti Mafida, ina kan hanyar dawowa daga makaranta sai na ga Uncle Hashim ya dawo daga Abuja.
Uncle Hashim ne ya zo? Anti Maryam, bar shi ma, mun gode Uncle Hashim ya zo, gurin shi za mu je.
To iyayen maula. Ke kuma uwar zakate munafukan duniya. Haka za a yi? Banda munafunci mai kawo wannan da gulma. Wallahi tallahi kake bari in yi kanki, ba za ki ji daɗi ba wallahi.
Haka muna bane? Gaskiya zuwan su hutu gidan nan fa akwai matsala.
Zuwan su Mafi da ne matsala? Ta za ya zama da matsala? Kar ba ki manta, ba mu da aiki a gidan nan. Idan suka zo gidan nan ai kamata ya ko da ya gari saboda su taimake ki su rage miki aikin gida. Ko kuwa?
Duk da haka dai, amma ai kai ma ka san gidan nan ko ina muka samu soyayya da ke muna hutawa mu. Yanzu idan suka za su saka mana ido ko za su fahimci me muke yi.
Kin ga gidan nan yana da akwai ɗakuna daban-daban, ga falo, ga kewaye. Saboda haka za su zauna a gefensu ne da su da Mujahid. Mu kuma mu ta fama ga falo, ga ɗakin mu, ga ko'ina. Wannan ba hujja ba ce. Kar ba ki manta, zuwan su gidan nan fa ba umarni na ba ne, umarnin Hajiya ne. Babu kuma yadda za a yi hana. Ni na notice wani abu, na lura kamar duk lokacin da 'yan uwana suka ce za su zo, kamar ba kya so. Ko me dalili ban sani ba.
Duk yadda ka fasara. Amma ai gaskiya ai tsare gida ne, kada a kawo mana wargi cikin gida, ko ba gaskiya ba.
Ƙannan nawa ma yanzu kishi kike da su.
To yanzu bari in tambaye ka. Wai idan suka zo a ina su zauna?
Kan wani sun zo a ina suka sauka?
Ɗakin baƙi.
To su ma sun sauka. Ko kuwa?
Safina ke ya kike? Lafiya ƙalau. Ya kike, ya gida? Ya su mama? Eh wallahi, daman ba na ce miki an yi hutu za mu je Abuja gidan Uncle Hashim ba ni da Fadila? Eh to ai yau ne tafiyan ma, ya turo direba ya ɗauke mu. Eh. Insha Allah, to shikenan, ba damuwa, sai mun yi waya. Amin, na gode.
Amma Jamila, ba san me sana.
Ina ce ma magana.
Zauna daga ke har su ƴaƴan naki gaba ɗaya. Ku ta bushe a bayan ku. Ni so gaba da zai.
Sanala Hajiya, san da zuwa yawa.
Lallai labarin zuciya a tambayi fuska.
Na Hajiya, ba komai. Barin ka miki ruwa.
A'a, i zaman ki. Jamila, akwai abin da yake damun ki, kin ki sanar da ni. Me yasa kike min haka? Abu sai ya ringa damun ki ba za ki gaya min ba? Mun yi zaman mutunci fa da iyayenki. Kuma sun ɗauki amanar ki sun bani. Yaya kike min haka? Kuma haƙƙin maƙotaka ma ai bai ce haka ba. Yanzu nan na haɗu fa da Alhajin Asoro, ina gaishe shi kamar ba zai ansa ba. Na ce tabbas akwai abin da ya haɗa ku. Na ɗauke ki fa kamar 'yar da na haifa. Me yasa kike min haka ne?
Wallahi Hajiya, ni ma na ɗauke ki kamar mahaifiyata. Dama man shafa mu ne ya ƙare. Kullum nake ta darura in gaya masa. Yau dai na samu na gaya masa, na ce man mu ya ƙare. Yaran na arowa suke yi, kullum ana mana gori. Buɗe bakin Alhaji sai ce kwata-kwata ba zai siya ba.
Ruwa baya tsami banza, tabbas. Jamila, ni kaina abin yana bani mamaki. Alhaji Musa da ba haka yake ba. Duk ya bi ya canza.
Wallahi ni ma Hajiya ban san yadda aka yi canja.
To, Ubangiji Allah ya rufa asiri. Kin ga in dai akan wannan ne. Yanzu kin ga ango 10,000 ce.
Hajiya, duk wannan?
An shi ki je ki siyi duk abin da kike buƙata.
To na gode.
Kin ji ko?
Gode. Allah saka da.
Dan Allah duk abin da yake damun ki, ki yi ƙoƙari ki sanar da ni.
To na gode Hajiya.
Ki saki ranki.
Ba komai Hajiya.
Ke mu bida. Me haka? Waye tana miki tilin wanki haka irin wannan ana ki zuwa makarantar Islamiyya ki zo ki zauna ki kira ki sai ka ce wata baiwa. Me haka? Eh? Wato shine ke wato uwar ku sai ta tsaya muku ta hana ku saka ta hana ku zuwa makaranta. Ita ta kwanta wai ta waya ta lafiya ko? Ke kuma ki zo ki kama kina tana ta wanki tana miki wanki haka. Saboda me? Dan saboda tsabar ba ku zuwa makaranta?
Baba, ai tun jiya na tambayi malamin ba zan samu damar zuwa makaranta yau ba. Saboda mama ba ta da lafiya, zan zauna in taya ta aiki. Kuma kai baba, kullum sai ka dinga hana mu taya mama aiki, kuma kullum a Islamiyya sai an mana wa'azi an ce mu dinga taya iyayenmu aiki, muna musu biyayya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu shakka. Mufida, na yarda cewa wato wuyanki yayi kauri, wuyanki ya isa yanka. Wuyanki ya isa yanka. Wato ke har ma mahaifiyarki ta tsaya miki, wato ta fi ni ko? Ta fi ni. Ta zuga kya ki riƙa gaya mun cewa wato ni nan ni kina nufin ban san me nake ba kenan ko yaya? Wai bai sa Mufida dan Allah kike zama kamar jaka ne, ke kullum ba da keke ba ki jin daɗi. Eh, in ba doke ki ba ki ba ki jin daɗi. Ko? To shikenan, ki jawo kanki. Wallahi yau ma sai na da ki. Kika wannan. Gaba nan.
Musa, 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 Musa! Na la ilaha illallah. Me yasa ka?
Wallahi can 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 ku ya
Hauka ne same ko me? Ka duba inda ka fasa yarinyar nan jikinta da fuskar, duba inda jini ko ina jina jina. Ka sha furar wake ne ko ke wake ka sha?
To yanzu saboda Allah yaya a cikin gidana sai a mai ni masa abin da nake ba. Wai a yi min galas irin wannan, a mai ni shashasha ba sa abin da nake yi ba.
Kamar yaya?
Haka kurin Jamila ga ta kwanta wuri ba ta da lafiya, ta saka yarinyar nan wanki, ta hana ta zuwa makarantar Islamiyya. Ta ce ta makarantar Islamiyya amma yaran nan an hana su tafiya, ta sa su aiki.
Kai, amma dai ilimin ka bai amfani ka da komai ba. Yanzu kai kana ganin haka aka yi maka ko haka iyayen mu suka yi mana? Me amfani irin wannan? Ban ji daɗin irin wannan abu da kai ba. Kwata kwata kamata ka canja halayyarka, ka canja. Amma dukan yaro bai kamata ba.
Mace yarinya ta zama kamar wannan ma babba, ina kai na taɓa ta. Ai ba a dukan mata irin wannan.
Me yake faruwa ne?
Murja, duba dan Allah ki duba ta'adin da yarinyar nan abin da ya mata. Ki duba fuskar, ki duba jikinta. Ya mata kace kace duka sai ka ce hauka. Ah, to yanzu abin da nake so da ke, Murja. To Allah da Allah kake so ki ɗauki yarinyar nan ki je ki kai ta kemis ɗin yaron nan don Allah Najib.
Kai Alhaji, idan ka ganna a lahira, ɗaɗɗaure na aka yi, aka kai ni, amma wallahi ba zuwan kaina ba ne.
Awo.
Kuma bari ka ji in gaya maka, ba na mutu, ba na kukan mutuwa uwar kishiya. Wannan mata da kake gani ni makira ta ce, yanzu na kai yarin asibiti, sharrin da za ta yi min ya fi ƙarfin abin da kake tunani.
Murja.
Ba abin da imin zafi da harkar ƴaƴanta.
Murja.
Mu ce mu je in dora miki tallan ki.
Murja. Haka ta shiga da kai ni da ke kuma?
Au, da wata matsala ce zaka shigo?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sako tumakin da ka aji sai ta zo ta haka. Ka san kalolin ne da yawa.
Haka ke za ki haɗu da ni ba. Yawa.
Sai ka shigo ɗaki a
A cikin wa na gode. Wato Allah ji a keta. Dan Allah mazai sauri eh Allah eh a ce masa sai na zo duk abin da za a yi a yi. Shi ne yaron da ya ba da jami'a kuna yan bashin kuɗi yayi. Yi shiru kin ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, ashe daman duk yayya da Baba Alhaji Musa yake musu Anti Jamila da Mufida da sa hannunki?
Baɗi ki ƙara. Da sa hannuna ne. Kuma bari ki jin gaya miki. Duk makircin nan da idan ga akuwa. Ni ce nan ba wata bace. Dan ma ke ce nake gaya miki. Tunda ke ‘yata ce mara asiri na ce. Kuma abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa.
Umma, da makirci kika yi to?
Kin sani. Kin san ni ina jin haushin yanda Alhaji ke kula da Jamila da 'ya'yanta. A da ne da Baba Hasiya mahaifiyarsu malam nake tsangwamata. Tun da Allah yi mata rasuwa na haukan dorayi ban kuma ba sa ba har yanzu.
Amma ke Umma na ki sirrin kishin daban yake.
Ƙwarai kuwa.
Na lura ba kya kishi da Anti Maryam ita da take kishiyarki akan yadda kike kishi da maman su Mufida. Amma fa kina tufka tana warwarewa. Dan na lura kawu Sagir san Mufida yake kamar mi gaya miki. Kar ki yadda wallahi Umma akai ta gidanku.
Ai kifi na ganin ka mai jakuma. Tuni! Na gane suna soyayya kuma na ɗauki alkawari sai na lalata soyayya da suke. Ki kwanta da hankalinki. Ɗakin nan da ki raba ɗakin nan ba kowa dai ko.
Babu kowa a ciki.
Ki haƙuri, ki haƙuri, lamarin haƙuri, ina ga Allah zai yaye miki kunci.
Mama Mufida. Ba unguwa cikin tambayi Alhaji za ki je ba, kuma kin zauna yin abinci, ai in ya dawo zai iya cewa yamma ta yi ba ki je ba.
Wallahi kin ga dama gidan Hajiya Zani. Hashim ya zo daga Abuja, ina so in je mu gaisa.
Hau kawai in miki.
To shi kenan gashi. Bari in je in ɗauko mayafi na. To, Atika na tafi sai na dawo.
To Mama Mufida, a dawo lafiya.
Bari in je in dawo sai na dawo.
A dawo lafiya.
To, yana ina wancan Jamila uwar yawo, uwar kanta ne ta wuce ta tafi.
Gidan Hajiya Bilkisu ta ce za ta je. Hashim ya zo daga Abuja.
To, Hashim ne izo? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin masifa irin ta wannan mata ba. Wannan bala'in kwaɗayi da son zuciya. Ita ba za ta ƙare akan komai ba, sai akan maula. Ita tana yi, ‘'ya'yanta suna yi, kuma maulan nan idan aka je aka yi ba abin da ake tsinanawa.
Ki ce an tafi karɓar kuɗi. Jiya na ganki kin yi girki, kuma yau na ganki kina girki. Girkin kenan da yawa kuke.
A'a. Maman Mufida ne za ta je unguwa, kuma na ga in ta zauna yi yamma za ta yi mata, kuma Alhaji in ya shigo zai iya cewa ba za ta je ba, shi yasa na amsan mata.
To, ba ma girkin naki ba ne. Wata sabuwa ita yan caca. Lalle wannan yarinya kin fiye kudurin munafunci. Au! Ke saboda gindin zaman girkin kishiya kika karɓa kike mata? Kar ta hana ki shiga turaka? Yo ai ko ta yadda ko bata yadda ba, tunda an aure ki sai ke shiga turakan nan. Ki kwantar da hankalinki. Wani biyayya ba lalle ki ba. Kuma wannan ba gidan biyayya kika zo ba. Ke buɗe kunnuwanki ki ji. Kin san da yaya aka yi aka auro ki a cikin gidan nan? Wannan matar da kike gani wacce ta tafi, Hajiya Jamila. Mutumin nan da kike gani ya nemi aure Alhaji ya fi so 10. Da taimakon Allah ni da ake rena wa ni facce laki, da taimakon mu har kika zo cikin gidan nan. Amma shawara ma ba za ki zo ki dan ba sai ki kama kishiya saboda gadon ku ɗaya da ita ko? Ki rufa kanki asiri, kwana kwanan nan za ki fita wallahi. Kwana kwanan nan. Ba abin gani ba ne, ba abin duba ba ne kai yanzu. Yanzu ran nan ina kallon ki dan kuturin munafunci, yarinya da ta haife ki ma wa ita kika je kika taya wanki ni yaya sunan ta baki da ke gindin ku da kin faga ne ta?
Fida?
Ai kin ga da yake yar mijin ki ce kin faga ne ta. To Mafida kika je wai kika taya ta wanki. Ki ake nutsu da kanki. Ki nutsu da kanki, ki juyo hankalinki sosai ki gani. Bari ki jan gaya miki, kar ki ga girman ta ki ga kamar za ta hana ki zuwa gado. Ba za ta hana ki zuwa ko ina ɗakin mijinki ba. Ba inda ba za ki taka ɗakin mijinki ba. Idan ta ci wani abu ne ki zo ki same ni ki gaya ne zan yi maganin ta.
Ba haka ba ne, na ga a gidanmu ne ana kai mama na, shi yasa ni ma na taya.
Ana taya mamanki ko? To, lalle wannan yarinya. To bari ki jin gaya miki. Na tabbata idan haka kika ɗauka, idan ya zo isa keki. Kin ga tantiri shine ƙarshen magana, wallahi ba zai iya auren ki ba. Ba zai iya auren ki ba, ki raba kanki asiri.
Yawwa. To, Atika. To ni zan fita.
A dawo lafiya.
Bayanin da kika yi mana dan abubuwan da ya kamata a taho da su za a taho da su.
To na To na gode.
Sai na san da abin da yake buƙata. Eh.
Ah, Alhaji na manta.
To.
Wallahi ƙawata ta haihu suna, ina son ka ban 5,000, ina son in je suna zan mata biki.
5,000?
Eh.
Kin samu.
To na gode Alhaji.
Eh. To amma 5,000 ta isa?
Ta isa Alhaji.
To ai ni 5,000 ɗin ba kenan, amma dai gashi da mutum kin gana san yadda zan yi ne. Dan kuma abin da ya kamata. Ko ba haka ba? To amma da Allah a cika tsaya. Kin ga dai ga tsohon ciki gida da shi. To Allah ta annabi kada ki yi dare. Magariba na kawo jiki dan Allah gida gida. Ina ganin zai fi. Ko ba haka ba? Yawwa a cika. Kin ga dai irin wannan dole a riƙa yana kiyayewa. Ko ba haka ba? Da kin ga magariba ta yi kurin ki kuri ka kama hanyar gida gida. Yawwa.
Alhaji.
Da ya kai? Yaya?
Nurse ta ce yau ne lokacin haihuwata kuma na fara jin ciwo. Yanzu ina so in tafi asibiti.
A asibiti? Ba dan Allah na Jamila. Me wanda wace ne magashi dan Allah na Jamila?
Saboda ta ga kana tambayi kuɗi ka bani, shi yasa take wata maganar ta a nan gurin, kuma kin san da ni da ke ba ɗaya ba ne a cikin gidan nan ba.
Saboda Allah.
Dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni in sarara a ciki ki harkan ki in yi nawa.
Jamila, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Da Mufida da Fadila fa a gida kika haife su. Kuma shi kenan saboda tsabar tsirfa kurin da iya daga wani kaɗi fere, kin ga yarinya ya karama baiwa Allah ta samu ciki ana so ta haihu lafiya a asibiti. Shi ke ba zai kin tafi can asibitin? A gida ba ki haihuwa ba, a gurin kika saba haihuwa. Kuma dan Allah na in ba rigima ba Jamila, yanzu yarinya karama ta samu ciki kuma ke ma sai ki zo kawai da shekarun naki kuma ki zo ki ce ke ma ciki ne da ke saboda Allah. Eh, an ci ciki ne da ke amma kuma ba a gida ki haihuwa ba. Goya Allah, in zaki haihuwa a gida ki haihuwa a gida, dan Allah dan Allah, Allah ya saki ki lafiya. Magana asibiti ba ba kama magana asibiti. Ni na fita. Sai na dawo tuka, sai na dawo. Eh. Haka kawai.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Rayuwar ma'auratan da ke da damuwa, ina za su roƙa domin ya yayi. Mijin aro, mijin aro,
Maman ku jikinta da sauƙi, amma gaskiya Mufida muna ta aiki a kanta, har in bata haihu ba dole sai an mata aiki.
Yanzu idan mama ta mutu, ina za mu sa kanmu ni da Fadila? Gashi babanmu baya son mu. Ɗan uwan shi ma sun tsane mu. Mun zama tamkar mujiya a cikinsu.
Yanzu ina babanku yake?
Yana sakatariyar inda yake aiki.
Yanzu ba za a mata aiki ba, dole sai ya zo ya samu. Kin haddace nambansa?
Ina.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Sunana Anti Khadija, wadda ake kira da Anti Nurse, maƙociyarku.
Na sani, dan Allah ba dogon bayan nake nema ba. Yanzu lafiya dai ko?
Dama maganan matarka ce. Mun yi bakin ƙoƙarinmu ta haihu ba ta haihu ba. Muna so ka zo ka sa hannu ne don za a mata aiki.
Ina zuwa dan Allah likita, ina zuwa da Allah. Ni yanzu ga nan a cikin ofis, yanzu haka ina sakatariya. Ta windo na ma yanzu gashi ina hango ciya mun iya daga mun hannu, zan samu hannu a takardu. Ayyuka sun mun yawa, ga takardu nan ko ina an zo an babbaza musu. Ba gaskiya ban samu damar zuwa ba. Da Allah.
Alhaji, dan Allah ka daure ka zo.
Kai masinja, masinja!
Mufida, babanku ba zai zo ba.
Kawai.
Abba Alhaji, ka taso fa nake jira.
Atika. Dama na su.
Ko da wani babba a gida da zai zo?
Mun samu maman mu Anti Nas. Ba komai. Ki gaya mun, in ma mutuwa wani na san wanda ya fi mu santa ne ya karɓe ta. Ki gaya mun me kike ɓoye mun.
Duk mai rai mamaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Damuwar iyaye, damuwar rayuwa, san ba zuwa.
Wai me take ne har yanzu?
Ban san ma me take a cikin wata. Ya ci a ce mata. Kai ne kika tsaya ne tun ɗazu muna ta jiran har direban ya
Ki yi haƙuri, na tsaya
Shegu, haka dai za ku kare a yawon maula, uwarku ta koya muku ɗabi'ar da ba shi kenan ba, kullum ku ne yawo akan titi yawon maula. Allah ya sa ku yi hatsari a hanya kuma mun ga yanda za ku yi.
Abun mamaki, Mufida kin zama budurwa. Kai, girman ɗan mutum bai da wuya.
Na'am.
Akwai abin da Mufida take ɓoyewa bata gaya maka ba.
Me kenan? Me ke ɓoye baki gaya mun?
To ƴar tsaro, ba fa wani abu ba ne Alhaji, kawai dai Sagir ne ke
To, wani abu ne mana, cewa zaki abin alheri ya samu. Ashe a biya matso kenan.
Ashe kwana nan za mu sha biki.
A'a, ba yanzu ba gaskiya, sai na gama makaranta.
Ikon Allah.
To kin san me zai faru? Ni na yi alƙawarin cewa in Allah ya yarda, in bikin nan ya zo, abin da ya kama duk wani kayan ɗaki, kai kayan da ya da uba yake wa ƴarsa, ni zan yi.
Shikenan, na gode.
Ka san ba, wallahi kwanan nan zuciya na ta tashi, ba na jin daɗin jiki.
To shi ne biki faɗa ba? Je ki ɗauko mayafinki ko? Zo mu je asibiti kuma ta wata kun ci abinci kafin. Kun ji?
Yawwa, sai ki ɗauko min key ɗin mota na, yana kan tebur.
Ka ce fa ciki ne da ni.
Tabbas kuwa, a sakamakon binciken da muka yi shi ya tabbatar da cewar kina ɗauke da juna biyun ai.
To likita, wannan abin da mamaki. Ya za a ina amfani da ƙwayoyin hana ciki ka ce kuma ina da ciki?
Lafiya ne ko?
Dama ina so in yi magana da kai.
To sai ki hanzarta wallahi, saboda ana jira na. Yanzu ma suka ƙara kira na.
Ka san zan fara zuwa makaranta. To ina so ne mu yi planning saboda kad ina tsakiyar jarabawa in samu ciki ko kuma ina tsakiyar karatu. Ya kamata ka ɗan duba.
Ba ke kaɗai ba ce matar aure da ta fara zuwa jami'a ta yi karatu. An shayi kuma hakan bai hana sirrin ciki ko wani abu ba. Me yasa nake zai zama? Saboda haka idan abin da ake bijiro da shi kenan, ina ganin karatun nan sai dai ki haƙura da shi.
Wallahi sai yayi. Akan me zaka ce ba zai yi ba? Da mu roman baka ne kamar da daɗin baki? Kace akan cewa sai mun ci soyayya, mun yi mai kafin za mu haihu? Eh, ni kuma na yadda saboda kan ciki na ya sake? Da mu daɗin baki kamar irin taku ta maza? Ka zo ka ce yanzu wai menene menene kuma ka ce sai bayan shekara 8 za mu haihu? To wallahi ba zai yi ba.
Kin ga, ni fa 'ya'ya ba su ishe ni ba. Magana a ce a yi planning bayan 'ya'ya ba su ishe ni ba bai taso ba.
Haka ka ce?
Wannan tsarin tattara shi zaki ki watsa da shi gefe. Biki isa ki tilasta mai planning ba.
Haka ka ce?
Eh.
To shikenan, bari za mu gani.
Ina zaki?
Au, inda ka aure ni gidan mu zani. Ai tun da ka ce kai ba za ka bar ni in yi karatu ba, to kawai ni ka ce amana ta, kawai ka bar ni tafi gidan.
Kin ga, tsaya, dakata. Ni doka abu ya ba naka ba ne. Plan ne matsala ko?
Eh.
Shikenan, aje a plan sai na dawo.
To ai wannan kaɗan daga ikon Allah ne ko?
To ni alhamdulillah zan ce. Alhamdulillah zan ce saboda Allah ya sake ba mu rabo. Abin da kike gudu gashi Allah ya sa dole sai kin haifa ko ba ke so.
Hashim, gaskiya gaskiya wannan cikin ba zai yi ba. Don Allah ne a san yadda za a yi da cikin.
Ban gane a raba ki da ciki ba. Kada ki sake ki taɓa min ciki domin ni ban gaji da haihuwa ba. Mujahid kaɗai bai ishe ni ba. Ina buƙatar ƙarin haihuwa.
Ya za a ce kuma ina da ciki kuma ina karatu, da wanne zan ji? Gaskiya ne a raba ni da cikin nan.
Wannan kuma tsari ne naki wadda ke da kanki kika tsara, amma tunda kin yi naki tsarin amma kuma Allah ya canja, dole sai dai ki haƙuri wallahi.
Ai ba za ka gane ba ne. Makaranta fa nake, karatu nake, to da ciki zan ji ko da aikin gida zan ji ko da makaranta zan ji? Da wanne zan ji a ciki? Ni gaskiya a raba ni da cikin nan.
Ina ranar da wani magana karatun ki, wallahi idan kika saki kika taɓa min ciki, ranki in yi dubu wallahi sai ya ɓaci. Kin isa?
To ai sai kai, ni dai sai na zubar da cikin ba zai yi ba. Ai ba nan ba ne kadai asibiti.
To shikenan, sai ki jarraba.
MD, wannan abin fa duk ina ganin bai kai matakin da za a tada jijiyoyin wuya ba. Madam, ke haƙuri ki rungumi ƙaddara. Wannan abu da Allah ya miki ki gode masa. Jiya jiya nan wasu nan suka zauna su nemi kuka saboda rashin haihuwa. Ki yanzu Allah ya baki kuma ki ce za ki butulci a kaya. In kika haka kin yi babban kuskure fa. Ina ganin MD, a yi haƙuri. Dan ni ma yanzu matata haka UK take karatu kuma tana da ciki. ‘Ya'yanmu guda uku kuma haka muke rayuwa tare.
Ka san me nake so da kai? Kaga wannan baiwa Allah ya ta taurin kai gare ta ba ta jima da abin da aka gaya mata ba, amma ta zuba mini cikin daga tashin hankali.
Madam, ki haƙuri ki ƙyale cikin nan, kin ji?
Gaskiya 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 zan yi shawara, gaskiya ba zan iya ba.
Ka ji ko?
Ba zan iya.
Taurin kai gare ta.
Hakuri kawai za ki yi Nusaiba. Ki daure da ki haifar masa abinsa tun da shi ne shi ya ce na son abinsa. Eh, ba kya jin irin mummunan furucin da ya furta, ba kya tsoro? Matakin da zai ɗauka akan idan kin cire masa cikinsa?
Na san Hashim kamar yunwan ciki na. Kawai burga ne da barazana yake. Idan na zubar da wannan cikin babu abin da zai sai dai ya ta faɗa. Idan ya gama faɗa ya shiga fushi, duk laifin da zan yi sai dai ya mun fushi. Babu abin da zai iya min sai dai ya fushi.
Tunda na lura ya fahimci ba kya son yaya. To ke ba kya tsoron ya auro miki wacce za ta zo gidanki ta haifar masa yaya?
Aure? Tunanina bai taɓa bani hakan ba, kuma mafarkina ma bai taɓa bani hakan ba. Ke kanki kin san cewa bana son kishiya. Ai bari in gaya miki, Hashim ba zai taɓa yin aure a duniya ba. Har abada, sai dai in ana a lahira ya je yi. In kuma ya ce zai ƙara aure, zai haɗu da mummunan fushina da bala'ina. Haka kawai akan me zan dinga haihuwa ina tara 'ya'ya kamar karya ko akuya? Ai sai dai rungumi da duk wani abin da na kawo mishi. Naji Zan haifi wannan cikin. Amma daga wannan cikin ba zan ƙara haihuwa ba, ko yana so ko baya so.
Ija, sai ba kenan. Halinki sai ke.
Abin da ma yake ban haushi, sai na je cikin friends ɗina a makaranta. Maza da mata su dinga min dariya gani da ciki. Ni gaskiya ba zan ƙara yi ba.
To ni da na shiga makaranta first semester da cikin Sultan, ni waye min dariya? Eh, gwara fa ki nutsu fa sai. Idan Allah ya kaddara za ki haifi 'ya'ya a gidan mijinki, gwara ki nutsu ki haifa. Gwara ki nutsu ki zazzage masa 'ya'yan da Allah ya kaddara za ki haifa. Ko ke ba kya tunanin ya auro miki wacce za ta zo ta haifa masa a cikin gida? To kin ga sai ki huta da hujja.
Haba Sakina, ba ki nufi na da alheri. Akan wannan magana, akan me zaki mun maganar kishiya? Ban san jin kishiya, ban san ji an ambaci sunan kishiya. Ko wata na ji za a mata kishiya, ina jin zafi. Kai ina gaba na fita ma jin zafi. Ai gwara can ya je ta neman matan banza. Idan ma rabo ne zai su aifa can akan layi, amma ni dai ba za a kawo min cikin gida ba. Ya zan in yadda a kawo min mace wai a sunan kishiyata? Ai gwanda na hallaka kaina, na hallaka su gaba ɗaya. Duk ba zan bar su ci gaba da holewansu a duniya ba. Kin ga ko kowa ya huta an yi mutuwan kasko.
Lallai kan kin haɗa kanki da jidali. Ko da shike ni ma in ba son kishiya nake ba. Amma ban tsananta irin wannan irin naki ba.
Taɓɗijan. Dama haka halin Anty Nusaiba yake? Mugun hali na ƙin kishiya? Lallai, duk yanda nake tunanin Anty Nusaiba, ashe ta wuce nan. Duk wanda Allah ya haɗa su kishi tare, ta shiga uku. Ko da yake Uncle Hashim ba shi da ra'ayin ƙara aure, don ba mu taɓa jin ya furta ba. Amma kuma na yi mamakin yadda na ji ba ta son haihuwa da yawa.
Yau ce rana ta biyu da na sake ɗanɗanon baƙin ciki a rayuwata. Rana ta farko mutuwar mahaifiyata. Gashi yau kuma Sagir ya ce ya fasa aure na.
Ya fasa aurenki?
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa.
Hajiya, ni ma na san ba zan taɓa iya rayuwa ba. Saboda mutuwa zan yi.
Kwantar da hankalinki Mufida, ba za ki mutu ba. Na tabbata wannan makircin ba na kowa ba ne ba na Murja ne, ita ta kullo shi. Amma ai wani hana ga Allah baiwa ne. Hashim, lafiya lau. A lafiya ƙalau wallahi. Duk abin babu wani abu illa kawai duk abin da kake ciki ina son ganin ka a Kano gobe insha Allah. Lafiya lau, lafiya ƙalau.
Wannan haihuwa ko masifa. Gaskiya na gaji da wannan ɗawainiyar. Haba, haba, yaro dinga kuka, ka dinga rarrashin shi baya shiru. Mera!
Na Hajiya.
Ba kya jin shi yana kuka ke ƙyale shi? Ya haƙuri. To dan Allah je ki ɗauko min shi. Haba. To me haka? Ya je ki siya ma kaina yana kuka ba ki can ki rarrashe shi ba. Dan Allah ki je ɗaki ki je ki rarrashe shi. Ki gashi ki rarrashe shi dan Allah. Kin ka mishi ai kukan ne ban so. Haba. Kai.
Mufida, ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Ki yadda ki auri Hashim.
Hajiya, ya za ki wajabta min auren Uncle Hashim?
Saboda ina son rayuwarki ta kyau. Kuma ina Duk abin da zai dukun zama miki hankali ko ya ɗaga miki hankali ko ya dame ki kamar yadda zai damu ɗan da na haifa.
Hajiya, ai ni ma a matsayin kawu na ɗauki Uncle Hashim.
Kuma sai aka ce babu aure a tsakaninku? To idan baki san yaya kuke ke da shi ba, yanzu nan zan feɗe miki biri har wutsiyarsa.
Na sani, na kuma amince da abin da kika ce. Ba ni da ikon yi miki musu. Burina in kyautata miki kamar yadda mamana take kyautata miki. Amma
Amma me? Ba na son wannan maganar. Ina so ki saka a cikin ranki daga yanzu Hashim ya zama mijinki.
Umma, ina so dan Allah ki ƙara haƙuri da ni. Da yake sai akai akai kike gani na. Wallahi yadda yanayin da abubuwa suke ne.
Ai ba komai Hashim. Tsakanina da kai sai hamdala Hashim. Duk abin da nake buƙata kana yi mani. Kana min biyayya daidai gwargwado. Baka da matsala da ni. Wata matsala ce ko kuma in ce wata magana ce nake neman in bujiro maka da ita.
Wace magana kenan?
Akan yarinyar nan Mufida.
Ina ji.
Ba wani abu ba ne, umarni nake baka ba kuma shawartar ka nake ba. Ina son ka aure ta.
Ban aure Mufida ba kika ce?
Eh.
To kuma Mufida take da wanda zai aure ta, ina magana wanda take so ya aure ta kuma?
Magana ta lalace. Iyayen shi sun hana magana auren. Amma na san hakan ya yi tasiri ne daga ɓangaren mahasada. Shi ne nake neman ka share mana wannan hawaya.
To, na ji gaskiya kin bijiro da wani abu wanda yake babban al'amari ne, amma tun da ke kika yi wannan umarnin babu yadda na iya, insha Allah zan samu yadda zan yi.
Allah shi albarka. Na gode.
Idan kai ka yarda, ni ban yarda ka auri Mufida ba. Kana nufin zaka min kishiya ne?
In kika tsaya kika kalli halin nan Mufida take ciki, ya kamata ki tausaya mata. Na farko mahaifinta ta rasu. Mahaifinta kuma baya kula da ita yadda ya kamata, sannan kuma wanda za ta aura ya fasa aurenta.
Ta ma faɗa kangin da yafi wannan. Sai me? Ina ruwana? Ina ruwana? Amma kai wallahi girma ya faɗi. Rakumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. Wallahi tallahi ka ban mamaki. Yarinyar take kiran ka kawo ita zaka aura?
Kin ga akwai auratayya tsakanina da ita. Bayan ga haka kuma idan na auro ta na kawo ta gidan nan, ai ni sai nake tunanin za ta zama kamar mai taya ki ayyuka ne da rainon 'ya'yanki. Kuma ai ba kishiya bace ita auren ki.
Kai malam, ka daina mun wannan daɗin baki. Ka bar shi can. Kamar yadda kake cewa ba kishiya bace a gare ni, yar aiki ce. Bari in tambaye ka, wai ita Mufida na ita ba mace bace? Ko menene? Ai ko na goye ya san kura. Kuma harbi da ɗan jaki gado ne.
Kin ga ni fa ba wai ina neman ra'ayinki ba ne dole. Mahaifiyata ita ta yi wannan umarnin, ko maganar a fasa auren fiye da ta so sai na aure ta. Dan ba zan bijire maganar mahaifiyata saboda ke ba. Magana ta gani.
Mijin aro, mijin aro, mijin aro. Damuwa cikin ɗimuwa, razani cikin damuwa. Mijin aro.